An ji ƙara harbin manyan bindigogi a kan titunan birnin Khartoum na Sudan yayin da sojoji da kuma 'yan sanda ke yunkurin tarwatsa zaman dirshan ɗin da jama'a ke yi a wajen hedikwatar sojoji. Akalla masu zanga-zanga 13 ne aka ba da rahoton cewa sun mutu. A daren yau ɗinnan ƙungiyar tarayyar Afirka AU ta yi kira da a gudanar da bincike na gaskiya game da wannan rikici nan take. Ga rahoton Aishatu Musa.
Komi ya koma ɗanye a juyin juya halin Sudan. Makonni kalilan bayan tattaunawa ta ci tura tsakanin ƙawancen 'yan adawa da soji, dakarun tsaro sun tarwatsa zanga-zanga a wajen hedkwatar soja. An zubar da jini sosai a farmakin. Ba a ga irin wannan tashin hankalin a Khartoum, babban birnin ƙasar ba, tun watan Afrilu lokacin da aka hamɓarar da shugaba Umar al-Bashir. Ƙasashen yamma sun yi tar da tashin hankalin yayin da Masar, babbar ƙawar sojojin na Sudan, ta buƙaci a koma tattaunawa. To amma ƙungiyoyi masu zanga-zanga sun ce ba yanayi ne na tattaunawa ba. Sun yi shirin yajin aiki da ƙarin zanga-zanga.
Bayan an tarwatsa zaman dirshan ɗin, sai muka koma kan tituna da dandali. Alhamdulillah, da taimakon matasa mun samu mun datse hanyoyi, kuma insha Allah za mu sake rufe ko'ina.
Mu 'yan Sudan muna ɗora alhakin tarwatsa zaman dirshan ɗin akan dakarun tsaro. Sun ci amanar jama'a tun daga 'yan sanda da sojoji da kuma zarata na musamman.
Ko shakka babu, jami'an tsaro a shirye suke su yi diran mikiya akan masu zanga-zangar. Da alama sojojin sun ƙara kangarewa fiye da a lokutan baya, wato alama cewa akwai sauyi a matsayinsu. 'Yancin jama'a na fuskantar koma baya a Sudan ɗin. To sai dai da alama masu zanga-zangar sun niƙi garin tare a radi da ka don tilastawa sojojin su sun kuyo idan fa za su iya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugaba Donald Trump na Amurka da kuma mai ɗakinsa Melania Trump na halartar wata liyafar cin abincin dare da sarauniya ta shirya a fadarta ta Buckingham. Wannan shine babban taro na ziyarar kwanaki ukun da Mr. Trump ɗin ke yi a nan Birtaniya. Amma shugabannin adawa da kuma kakakin majalisa duka sun ƙaurace wa liyafar cin abincin daren. Mr. Trump ɗin da ya rubuta a shafinsa na Twitter gabanin liyafar cin abincin daren cewa ɓangaren ziyarar tasa a London na tafiya yadda ya kamata. Amma tun da farko wani rubutun da ya a shafin nasa na Twitter ya janyo cece kuce. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
A wata ranar bazara a Birtaniya, Donald Trump ya iso cikin wani yanayin takaddamar siyasa. Wannan ziyara ce ta aiki. Shugabannin Amurka uku ne kawai a duk tsawon zamanin sarauniya aka yi wa wannan alfarma. To amma wannan wani shugaban Amurka ne wanda baya kiyaye ka'idojin biki. Kafin tasowa don zuwa London, ya aike da wani saƙon Twitter game da magajin garin London, Sadiq Khan, inda ya kira shi da magajin garin da bai san komai ba, sannan kuma mara katabus. Bayan wannan harbi ta Twitter, sai harbin bindiga na zahiri, aka yi harbin bindigar don marhabin da Donald Trump. To amma a halin yanzu lokaci ne na shagali ya shiga gaban na siyasa. Yarima Charles da uwar gidansa sun yi wa shugaban da uwar gidansa Melania Trump marhabin a fadar Buckingham, mutanen biyu da ke da ra'ayoyi daban-daban kan muhalli. To amma a yau batu ne na sabakon gidan sarautar ya ji an yi marhabin da shi. A cikin shekaru 2.5 na shugabancin Donald Trump mun fahimci ra'ayoyinsu kan komai. To amma ba mu san komi ba daga sarauniya, wadda ta kwashe fiye da shekaru 60 kan gadon mulki. Kuma ba za ta furta abin da take tunani akan wannan ƙarda mugun baƙo ba. Waɗannan hotuna za su sami karɓuwa sosai a Amurka, inda har yanzu jama'a ke sha'awar 'yan gidan sarautar. Ziyara ce ta ƙasa, to amma akwai wasu abubuwa da ba a gani ba. Saboda dalilan tsaro babu tafiya a keken zinariya. Sa'annan Trump ɗin ba zai yi jawabi a Majalisar Dokokin Birtaniya ba saboda kakakinta bai gayyace shi ba. A cocin Westminster Abbey, shugaba Trump ya ajiye furanni a kabarin dogon yaro. A shekaru da dama sojojin Amurka da na Burtaniya sun fafata kafaɗa da kafaɗa. Daga bisani shugaba Trump ya sha shayi tare da Yarima Charles a Clarence House. Daga nan kuma an koma kan titunan London da ke fayam. Da alama shugaban ya ji daɗin ranar ziyarar tasa ta farko.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Mata kusan 800 da ƙananan yara ne suka soma barin wata cibiyar tsare mutane a arewacin Siriya wacce ɗauke da iyalan mayaƙan ƙungiyar IS. Akalla motocin safa 17 ne suka bar sansanin na Al-Hol. Waɗanda ke cikin motocin dai mata ne Siriyawa da kuma matasa waɗanda ke komawa zuwa garuruwan da ke kusa. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya sanar da cewa za a maye gurbin takardar kuɗin ƙasar da wasu sabbin takardun kuɗi. Dole ne dai 'yan Kenyan su mai da takardun kuɗin su na shilin 1,000 ga bankuna zuwa ranar 1 ga watan Oktoba. Wasu 'yan Kenyan dai sun yi fushi saboda ganin hoton shugaban ƙasar na farko Jomo Kenyatta, kuma mahaifin shugaban ƙasar mai ci, a jikin sabuwar takardar kuɗin. Majalisar kundin tsarin mulkin Algeria kuwa ta ce ga alamu ba za a yi zaɓukan shugaban ƙasa da aka tsara gudanarwa wata mai zuwa ba. Jinkirta zaɓukan na ɗaya daga cikin buƙatun dubban masu zanga-zanga. Sun ce za su amince ne kawai da yi wa tsarin siyasar garan bawul ne baki ɗayansa bayan da aka tilasta wa shugaba Abdulaziz Bouteflika sauka a watan Afrilu. Masana kimiyya a Faransa da Sifaniya sun ce mutanen da suke cin abincin da aka sarrafa shi sosai ba su da ƙoshin lafiya, kuma mutane ne da akwai yiwuwar za su iya mutuwa da wuri. Wasu bincike biyu a mujallar lafiya ta Birtaniya sun ƙara nuna damuwa game da irin wannan abinci da ake sarrafa shi sosai. Sai dai binciken ba shine na ƙarshe ba, akwai buƙatar a yi ƙarin bincike. Ga rahoton Nura Makwashi Maradun.
Waɗannan su ne abincin da aka sarrafa, abinci ne da masana'antu suka sarrafa, waɗanda akan zayyana dogon jerin kayayyakin da suka kunsa a kwalinsu. Ya haɗa da kayayyakin da suke da kurjini kamar su lemun kwalba da dunkulallen naman kajin da aka markaɗa da kuma busasshen abincin kalaci na kwali. Bincike biyu ya dubi abincin da mutane fiye da 100,000 kan ci akai-akai, suka kuma ɗauki bayanan abun da ke faruwa ga lafiyarsu. Binciken ya nuna mutanen da suka fi cin abinci da aka sarrafa sun fi zama da rashin lafiyar zuciya da kuma mutuwa da wuri. Binciken baya da tabbatacciyar hujja game da illar abincin. Har yanzu ana buƙatar ƙarin aiki don bayyana ko me yasa abincin da aka sarrafa zai iya kasancewa da illa ga jikinmu.
A zahiri abin da ya kamata mu sani shine abubuwan da ke haddasa hakan, wato abincin da aka sarrafa sosai ne ko abubuwa masu amfanin da ya kunsa ko kuma irin sinadaran da aka ƙara masa ne, ko kuma ma a zahiri hakan na da alaƙa da rayuwar mutanen, ko kuma ma sun yi cin abincin da aka sarrafa sosai.
Mutanen da suka gudanar da binciken guda biyu sun ce a yanzu ana ƙara samun shaidun da ke nuna cewa abincin da aka sarrafa sosai zai iya yin illa. Binciken ya zo a daidai lokacin da gwaje-gwaje ke nuna cewa irin wannan abincin na sa mutum ya ci abinci fiye da kima kuma ya yi ƙiba. Ya kamata mutum ya fi cin abincin da ba a sarrafa ba, irin su kayan marmari da na lambu, da kifi da gyaɗa da makamantansu.